Mutane daban-daban na kokawa akan sabuwar dokar harajin da gwamnatin tarayyar Najeriya ta kafa. Sun bayyana cewa a yanzu ana ta kwasar musu kuɗi a bankuna fiye da kwanakin baya. Sun bayyana ƙorafin ne a daidai lokacin da dokar harajin ta fara aiki. Ga dai abokiyar aiki Fatima Aliyu da ci gaban rahoton.
A yayin da muka tattauna da mutane, sun bayyana cewa dokar harajin ta gwamnatin tarayya ta fara taɓa su.
Ni dai ta inda wannan dokar haraji ta fara taɓa ni ta ɓangaren banki ne. Saboda ko yanzu ma kuɗaɗe na banki gaskiya yanzu ba sosai nake so a samun kuɗi a cikin banki ba. Saboda tunda aka saka wannan dokar, na lura sau tari duk kuɗaɗen da aka saka mun ina samun decrease na kuɗin da aka tura, ina samun short.
Maganar haraji, kana shirya kuɗaɗenka yanzu wannan yanayin da ake ciki, haka kawai baka san hawa baka san sauka ba sai kaga an cire. Ai kin ga ai wannan abu sai dai kawai addu'a. Allah dai ya rufe asiri, Allah Ubangiji ya yaye.
Ta fara taɓawa ta ɓangaren kuɗaɗen da mutum yake ajiyewa ta rashin bayyana dalilin da yasa aka turo ma kuɗi. Yanzu kamar propaganda ko rumors ne, ban san meye gaskiyan abun ba dai. Za ka ga ana ta turo da cewa duk sanda za ka tura wa mutum kuɗi, ka sanar da shi dalilin turowar. Domin idan baka sanar ba, ta nan za a taɓa ma kuɗi, kuma hakan ta faffaru.
Sai dai wani masani akan harkokin tattalin arziki, Dr. Abdulrazak Ibrahim Fage, ya ce ya kamata mutane su rinka tantance yadda dokar harajin ta bambanta da sauran cajin da ake musu a bankuna.
To, ya kamata al'umma su fahimci cewa akwai bambanci da doka ta haraji wadda galiban ita muke kira fiscal policy, shine wancan dokoki da aka sabunta guda huɗu da suka shafi dukkanin haraje-haraje a cikin faɗin ƙasar nan, wadda ta fara aiki a watan Janairu, 1 ga wannan wata na Janairu na shekara ta 2026, wanda kuma wasu fannonin na wannan doka sun fara aiki ne tun watanni 6 ma da suka fara aiki. To amma maganar karɓar harajin nan, kusan a iya cewa ba fa wanda aka fara karɓa, saboda idan na ma'aikata ne misali, za mu iya cewa sai ma wata ya mutu an fara biyan albashi sannan za su fara ganin sauyi a cikin haraje-harajen da suke biya a baya. Idan na 'yan kasuwa ne, shi kuma wannan dama haraji na VAT bai canza ba, yana nan yadda yake. Idan yanzu mutane sun ga wani abu daban, to su sani cewa baya ga tsari na abin da muke kira fiscal policy, abin da ya shafi haraji da kashe kuɗin gwamnati, akwai kuma fanni na harkar tafikas da kuɗi, wanda wannan ba hurumi ba ne na wannan dokar haraji, ba kuma hurumi ba ne na Ministry of Finance, shi kuma hurumi ne na babban banki na ƙasa, wato da ake kira CBN. Lokaci zuwa lokaci suna sauya dokoki da suka shafi tafikas da kuɗi, ko wajen ajiyar kuɗi ko wajen kashe kuɗi, suna zuwa da tsare-tsare daban. Saboda haka a baya-bayan nan sun zo da tsare-tsare. Galiban wanda aka fi magana shine kuɗi da ake ɗauka idan a baya mutum ya tura ma kuɗi, za a ɗauki wani abu daga cikin asusunka. Yanzu sai aka ce wanda ya tura kuɗin daga nashi asusun za a ɗauka. Wannan la'alla mutane suke gani suke tunanin ko dokar haraji ce ta fara aiki. Ga 'yan kasuwa galiban ba za ma su fara jin wannan dokar haraji ba sai ma an shiga shekara mai kamawa. Ina ga kamar a watan Maris shine lokacin da za su anso fom su cike, su faɗi adadin harajin da suka biya, sannan su biya, sannan hukumar haraji ta bibiya idan da wani gyara ko da wani ba'asi da za a nema daga wajensu a nema, idan da ƙari su ba da ƙari.
Fatima Adamu Aliyu a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.